Ko cikin duhu ko cikin dare, ba zan ji tsoro ba.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, kwanan wata 30 cikin watan 10, watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu yake ingantaccen canji. Ingantaccen canji, inda aka ba mu karatu yana daga Roma Sura 12 aya 1 zuwa 2. Roma Sura 12 daga aya 1 zuwa 2. Don haka ina roƙonku ‘yan uwa, saboda yawan jinkai na Allah, ku mika jikinku haɗaya rayayye, tsarkaka, abin karɓa ga Allah, domin wannan ita ce ibadarku ta ainihi. Kada ku biye wa zamanin nan, amma ku bar hankalinku ya sake ta wurin sabunta hankalinku ɗungum, don ku tabbatar da abin da Allah yake so, wato nufinsa kyakkyawa, abin karɓa, cikakke kuma. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Inda aka ba mu tunawa, wato aya ta haddacewa, yana daga Samaila ta Fari Sura 10 aya 6. Samaila ta Fari Sura 10 aya 6 ya ce, Ruhun Ubangiji kuwa zai sauko muku, za ku yi annabci tare da su, za ku zama wani mutum daban, wato sabon mutum. Samaila ta Fari Sura 10 aya 6, Ruhun Ubangiji kuma zai sauko muku, za ku yi annabci tare da su, za ku zama wani mutum daban. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimtar wannan. Kan sakonmu a yau, wato kan jawabi, yana cewa ingantaccen canji, ingantaccen canji, canji mai kyau, canji cikin ruhaniya, canji domin cin gaba. Bari mu ji fasarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a yau. Allah Maɗaukakin Sarki yana da iko canza wani ko mutum ko kuma abu, ko dai ta gaskiya ko ta mara kyau. Wato Ubangiji yana iya ingantaccen canji ko kuma canji mara inganci. Misali, Ubangiji a farkon halitta ya mai da ƙura, wato ƙasa, ta zama ɗanyen abu, wato abin amfani domin a halicci mutum cikin kamaninsa, wato kamanin Allah. Za mu ga wannan cikin Farawa Sura 2 aya 7. Farawa Sura 2 aya 7, Ubangiji Allah ya amfani da kura da ƙasa ya halicci mutum. Wannan shine ingantaccen canji. Duk da haka kuma Allah ya mai da Sarki Nebukadnezar daga mutum zuwa dabba. Wato za mu ga wannan a cikin Daniel Sura 4 gabaki ɗaya. Daniel Sura 4 gabaki ɗaya, za mu ga yadda Sarki Nebukadnezar ya zama dabba. Wannan canji mara kyau ne, batta da inganci. Kaunataccen Ubangiji, kuma ina addu'a irin wannan canji wanda batta da inganci ba zai zama rabon kaunatacce ba a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, labarin da ke ayar tunawa, wato labarin da muka gani a cikin haddacewar mu ta Samaila ta Fari Sura 10 aya 6, Samaila ta Fari Sura 10 aya 6. Wannan ayar ya bayyana canji na ruhaniya a rayuwar sarkin Isra'ila na farko, wato Sarki Saul. Ba kawai an naɗa Saul sarki ba, amma har ya fara yana annabci a wannan lokacin. Wannan ya kawo karin magana da aka sani a Isra'ila, ana cewa, shin Saul kuma yana cikin annabawa? Wato har Sarki Saul ma yana cikin annabawa? Za mu ga wannan a cikin Samaila ta Fari Sura 10 aya 12. Samaila ta Fari Sura 10 aya 12. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu Littafi Mai Tsarki ya ci gaba a cikin Korintiyawa ta Biyu Sura 5 aya 17. Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17 ya ce, saboda haka idan kowa yana cikin Almasihu, wato duk wanda ya shiga cikin Almasihu sabon halitta ne, tsofaffin al'amura sun shuɗe, gashi dukan abubuwa sun zama sabbi. Kaunataccen Ubangiji, maganan da ake yi akan ingantaccen canji ya nuna cewa duk wanda ya karɓi Yesu Kristi bisa ga Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17, Korintiyawa ta biyu Sura 5 aya 17, wannan da ya karɓi Yesu Kristi, idan aka karɓe shi an zama sabon halitta, tsoffin al'amura sun riga sun shuɗe. Bai dakata nan ba, Littafi Mai Tsarki ya ci gaba a cikin Bitrus ta fari Sura 2 aya 9. Bitrus ta fari Sura 2 aya 9 ya ci gaba ya ce mana, amma ku zaɓaɓɓen tsara ne, ƙungiyar firistoci ta sarki, al'umma mai tsarki, al'umma ta musamman, domin ku nuna godiyar, wato ɗaukaka wanda ya kira ku daga duhu zuwa ga hasken mai ban al'ajibi. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta Bitrus ta fari Sura 2 aya 9, za mu ga cewa mun zama zaɓaɓɓu idan muka karɓi Yesu. An zaɓe mu, mun zama zaɓaɓɓen tsara, wato kasa. Banda haka kuma an mai da mu cikin ƙungiyar firistoci, ba wai kawai firistoci ba, amma na sarauta, wato muna da masarauta. Haka kuma an mai da mu al'umma mai tsarki, tsarkakiya, al'umma ta musamman, ba kowane irin al'umma ba, amma ta musamman. Domin me? Domin mu nuna yabo da ɗaukaka ga wanda ya kirawo mu daga duhu zuwa haske, wato mu zama mu ne abin yabon Ubangiji, abin ɗaukakan Yesu Kristi. Masoyi, kuna marmarin samun ingantaccen canji? Ana mana tambaya, tambaya ga kaunacece, akwai mai marmarin samun ingantaccen canji? Idan haka ne, ana bukatar a ɗauki mataki nan take domin miƙa jiki ga Allah a matsayin hadaya mai rai da kuma tabbatar da cewa ba a bi mazanan duniya ba, wato kada a bi irin al'amura na duniya, na rikici, na zunubi. Za mu ga wannan a cikin Roma Sura 12 aya 1 zuwa 2, inda muka samu karatu. Roma Sura 12 aya 1 zuwa 2. Kaunataccen Ubangiji, canjin ruhaniya yana juya makiyan Allah zuwa abokan Allah, wato duk wanda ya samu canjin ruhaniya, ko da da magabtan Allah ne, to za su zamanto abokanan Allah, abin kauna na Allah. Nan take yana mai da masu zunubi zuwa tsarkakku. Duk da haka, akwai mutum ɗaya kaɗai da zai iya sa wannan ya faru, wato ta hannun wa za a iya samu ingantaccen canji? Wannan shine Yesu Kristi. Sunansa kuma Yesu Kristi shine sunansa, kuma jininsa yana tsarkake mu daga dukkan zunubai. Za mu ga wannan a cikin littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7. Littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7, za mu ga cewa Yesu shine yake ba da ingantaccen canji ta dalilin sunansa, ta dalilin jininsa da yake tsarkake mu daga dukkan zunubai. Kaunataccen Ubangiji, domin samun ingantaccen canji na ruhaniya, dole ne tsofaffin al'amura su shuɗe. Kuma ɗan uwa, dole ne a yanzu a rayu bisa ga ka'idodin mulkin Allah. Wato tun yanzu idan lalle za mu shiga mulkin Allah, mu fara koyi, muna bin dokoki da ka'idodin wannan mulkin domin mu more ta. Kaunataccen Ubangiji, bari ikon canji na Allah Maɗaukakin Sarki ya zo ga kowane mai sauraro yayin da ake addu'a kuma kiwonsa a yau, wato shi yana kiwonmu a yau a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, albishir da za a samu shine cewa za a iya canzawa, ko da yaya mugun zunubi ko mugunta da aka kasance a da, to lalle abin da kawai ake buƙata shine a karɓi gayyatar Ubangiji Allah. Za mu ga wannan gayyatar a cikin Ishaya Sura 1 aya 18. Ishaya Sura 1 aya 18 ya nuna mana cewa idan muka zo muka yi bimbini da Ubangiji, ko da zunubinmu yana nan jazir, ya ce zai wanke shi ya zama farafat. Kaunataccen Ubangiji, kuma rayuwar kaunatacce ba za ta taɓa kasance ɗaya ba, wato ba za ta kasance kamar na da ba, muddin an karɓi gayyata an zo gaban Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu an ba mu bakin addu'a, wato kan addu'a da aka ba mu, addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka, bari ikonka ya haifar da ingantaccen canji a rayuwata a yau a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Uba, ina roƙonka, bari ikonka ya haifar da ingantaccen canji a rayuwata yau a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki a shekara, muna cikin Mai Wa'azi, mun shiga Mai Wa'azi Sura 1, Sura 2, Sura 3, 4 har zuwa 5. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna Mai Wa'azi Sura 1 har zuwa Sura 5. Kaunataccen Ubangiji, bari shi mai taimakonmu ya ba mu ingantaccen canji a cikin sunan Yesu Kristi. Ko da cikin rashin lafiya muke, ya mai da mu masu kosan lafiya a cikin sunan Yesu. Ko da mu kasassu ne, ya inganta mu a cikin sunan Yesu. Ko da mu gajiyayyu ne, bari ya ƙarfafa mu ya ba mu ƙarfi a cikin sunan Yesu. Inda muna fuskantar talauci, bari Ubangiji ya albarkace mu, ya yalwatar da mu a cikin sunan Yesu. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana, ranar Asabar nan, ya zama rana mai albarka, mai alheri. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fassara. Wassalam.
Ya Yesu, masoyina. Kai ka fanshe ni daga aikin duhu, masoyina, ai kai ne mai fansata. Duk wanda ya kira sunanka ba za ya ji kunya ba.
Ba shakka.
Ai kai ne masoyi. Oh, mai taimako na, mai taimako na, mai taimako na.